Ciki ne a ce yau ka mutu, mutane ba su da wani abin faɗa ba alheri a kanka. Ai ba ƙaramar rahama ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa cikin hadisi wanda da daman mu muna gafara game da wannan tsarin. Mu mun ɗauka kawai abin da za mu kusanta ga Allah shine mai ta sallah, mai ta sallar dare, mai ta azumin nafila, mai ta kaza, mai ta kaza, ko? Amma annabi yana cewa darajar da mutum yake samu a wajen Allah saboda kyawun halayyarsa, zama da mutane lafiya, kowa in zai yi magana ya ce kai wani mutumin kirki ne, wallahi ya fi mai sallar dare da azumin nafila daraja a wajen Allah. Matsayinsa ma ba ɗaya ba wajen Allah. To kaga ashe wannan kyawun ɗabi'an nauyin da suke da shi a mizani, a ce yau mutum duk inda zaka ji labarin mutumin kirki ne. Wasu lokuta yana gida zai zo ya mun sallama, in fito mu zauna a ta hira, a ta tattaunawa. To haka dai rayuwar take, haka rayuwar take. So saboda haka yana da kyau ya zamanto cewa mun fahimci rayuwar nan ba ta da tabbas. Eh, ba ta da tabbas. Duk yadda kake ɗaukan duniyar nan da faɗi fa, wallahi tana yaudaran ka ne. Ban taɓa ganin abu wanda yake da kama da gaskiya wanda yake ruɗan mutane ba, kake ganin kaman zai ɗore kaman duniya, musamman idan mutum kuma ya dan sami aka shimfiɗa mishi duniya. So haka Alhaji Isa, in ka je masallacin Juma'a, tab ina ba za ka taɓa ganin shi a sahu na biyu ba, sai dai sahu na farko. Haka na san shi a Hayatu ma haka. Ina ji akwai gayyata ta buɗe baki da aka yi cikin azumi. So ka san akwai wanda ake bawa kati je, akwai wanda ba a bawa kati je. To in dai ka ga ba a baka kati ka je ba, ko dai kai official ne, ka fi ƙarfin a baka kati, kana iya zuwa kai kai tsaye ka shiga, ko kuma ba a bukatan ka je, ba a gayyace ka ba. So ni gaskiya duk shan ruwa da ake gayyata Hayatu shekara 2 kenan, ni ba mai bani kati, sai dai kawai a gaya min da baki, ko kuma ba a gaya min ban kama hanya in tafi kawai. Ni ko ba kati ni shiga nake yi, tunda an san mu ko a wajen mu ma jagorori ne, ba wai baki ba a wajen. To wannan shekara sai Alhaji Isa ya ce to ai akwai gayyatar shan ruwa. Ya ce to ai ni ba bani kati. Ya ce to kai malam sai an baka kati, amma dai gudun matsala baran baka nawa. Haka muka yi da shi. Ya ce ga tawa ka je dan Allah. Na ce to ba matsala, da ban yi niyyar zuwa ba, sai na ce saboda uzurori, amma tunda ka bani katin nan ka ce in je, to sai na je. Ikon Allah kuma na tafi. A shi ma kuma ya je din. Ba ma yadda ya ce ba zai je ba, amma daga baya kuma sai ya je. Sai muka zo muka haɗu da shi, muka gaggaisa, aka yi buɗe baki. Wato wannan ina gaya muku ɗabi'u masu kyau ne, wanda yana da kyau ya zama nuna cewa a duk mutanen da ba mu yi rayuwa da su, to wallahi kar mu yadda mu bar abubuwan faɗa mara kyau, domin wallahi shaidar duniya ita ce ta lahira. In dai mutane ba su faɗa alheri a kanka ba, to yana da wahala ya zama alheri ne a wajen Allah. Amma idan mutane sun faɗa alheri a kanka, to insha Allah a haka ake zato a wajen Allah. To shi yasa in kaga mutum ya mutu, to ka gane, ka lura da suwa suke zuwa jana'izarsa, suwa ke zuwa gaisuwa. To daga nan za ka gane waye mutumin. In mutanen kirki ne, to ya nuna shi mutumin kirki ne. In na banza ne, to ya nuna na banza ne. To kuma daga ciki akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa guraren da mutum yake zuwa na alheri, idan ya mutu wajajen da yin kuka. Ke sa Allah ya ce fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ard wa ma kanu munzari. A sa'ad da Fir'auna da shi da jagororin da shi da rundunoninsa da suka mutu, Allah ya ce sama ba ta yi kuka ba, ƙasa ba ta yi kuka ba, saboda ba ta da hasara, ba ta da hasara. Sai aka tambayi wani sahabin manzo Allah, dama sama tana yin kuka ne in mutum ya mutu, ƙasa ma tana yi? Yace ƙwarai, idan mutum ya mutu, inda yake zuwa ya aikin alheri ko masallacin da yake zuwa ya sallah, ya zama ɗabi'ansa ya zo ya zauna ko ya saurari karatu ko ya zo a yi sallah da shi, hanyar da yake bi ya taho, to wannan gurin daga ran da ya mutu sai ta yi kuka. Sama kuma tana kuka ne saboda daga ran da ya mutu duk wani abin da yake tafiya na alheri sha'awa an dakatar, sai abin da ya gabatar. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratu Yasin, ya ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce muna rubuta duk gurabin su, takun da suke zuwa wajen alheri, Allah ya ce duk muna rubutawa. Allah ya ce kuma komai mun taske shi a cikin mataska wato cikin wani littafi na musamman, idan mutum ya zo lahira a gabatar mai da abin da ya yi. To amma za ka zo ka samu da Ramadanan nan mutum fa lafiyan shi lau. To gashi nan wannan misali ne, lafiyan shi lau, amma ba zai zauna a yi tafsiri da shi ba, ba zai zauna a yi tarawihi da shi ba, ba ɗaya ƙanwan biyu, kuma lafiyan shi lau. A yayin da zan zo in ga su Malam Zakariya, ga su Alhaji Isa, su ne fa a sahun gaba. Kuma a duk yadda ake korafin ana daɗe wannan, haka da su ake daɗe wannan. Ina na ga wasu haguduwa suke daga masallacin da su tafi wani guri. Ina ne ake ina ne ba daɗewa? To amma su a haka suke hakura a yi sallah. To saboda haka muna roƙa Allah subhanahu wataala ya gafarta wa Alhaji Isa. Ko shakka babu na ji mutuwarsa sosai, kuma akwai mutane da dama wanda muka ji rasuwarsa 'yan kwanakin nan. Akwai wata baiwa Allah ma ɗalibanmu ne, Malama Maryam, ita ma tana nan sama, ita ma haka dai labarin mutuwanta ya zo ma. Allah ta'ala ya gafarta mata ita ma. Na ji tsakanin su sati ɗaya ne da Alhaji Isa. Saboda haka rayuwar haka take. Saboda haka abin da ya aikata yanzu shi zai bibiye shi. So kuma ba abin da muke tsammani akan san ba alheri ba. Haka ita mutuwa ba abin tsoro ba ne, wallahi abin da ka aikata shine abin tsoro. Ai ba ka da babban maki a duniya sama da aikin da kake yi. Ba kuma baka da babban masoyi a duniya sama da aikin da kake yi na alheri. Babban makiyinka a duniya matsalarka ita ce halayyarka. Ka daina kallon mutane a matsayin problem da kai ne problem ɗin kanka. In kana so ka zauna lafiya, to ka gyara halayya. Kullum ka ringa thinking, ya za a yi gyara halayya na, abubuwan da nake ba daidai ba, ya za a yi gyara shi? Na sani kuma kai ma ka sani, ni na sani kai ma ka sani. Wani abin ba sai ka jira an zo an ma faɗa ba ko an maka wa'azi. In kama kanka wa'azi. Ba rafkanan ne mutum sama da mutumin da bai zauna ya lissafi shi kadai, ya tuna cewa kaza da nake yi ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, ko a'a adadin bashin da ake bi na mutane kaza ya kamata a ce na biya. Wa ke wanda lissafin? Ba kowa ke yi ba. Wannan duka yana daga cikin lissafin da ya kamata mutum ya dinga yi, musamman a wannan zamanin da mutuwa fuji'a take yawa. Yanzu nan sai ka ji an ce ga mutum, yanzu ka ji an ce bai kuma ba yadda aka yi, kuma shi kenan. Yanzu na muka ji labari lokacin da aka yi shi asibiti, a karan farko sai aka ce ya rasu. Kaga da za a je a ɗauko shi a je a binne shi da ran shi, sai wani likita ya zo ya sake bincika, sai ce kai, zuciyar mutumin nan tana bugawa har yanzu. A haka aka bar shi ba in ba a, amma dai gashi nan dai bai motsi, amma kuma na'ura na nuna zuciyar shi tana aiki. Shine ya ce a jira tukunna, a ci gaba da yin abin da ya dace har abin da Allah, inda in mutum ya kai wannan matakin sai dai a sallama kawai. So shikenan. To daga nan sai aka zo aka ce zuciyar ta daina bugawa, to shikenan, kaga ya tafi kenan. So Allah ta'ala muke roƙo ya yafe masa. Akwai mutane da dama da muka san mun rasa shekara da shekaru, kuma duk mazauna masallacin nan ne. Duk muna musu addu'a, irin su Alhaji Isa na nan, wanda yake ɗaya daga cikin memba ne na wannan masallaci shekara da dama, shekaru da dama tun muna yara. Allah ya masa rasuwa da jimawa. Akwai Alhaji Abdulaziz, baban su Malam Kabiru kenan, duk suna daga cikin members, jagororin masallacin nan. So muna addu'a gare su duka, su ma muna sa su cikin addu'o'in mu. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, ayyukansu na ƙwarai ya bi su, wanda suka yi ba daidai ba Allah ya yafe musu. So karatunmu na yau zai tashi faslun, rarrabewa. Wani sabon fasali ne nan, shine cikin karatunmu na littafin Sabilu Ahli Salahi ila Falahi na Allama Dan Fodiyo. Yace fa alayka bi hifzi jami'i jawari haka. Mala ya ce ina maka ko ina horanka da ka kiyaye duk gabanka, wa akthari tafakkur fil maut, kuma ka dinga yawan tuna mutuwa, wa ma ba'dahu, da abin da zai biyo bayan mutuwan, ka dinga yawan tunawa. Dan daga cikin abin da yake taimaka wajen idan kana yawan tuna mutuwa, na farko zai rage maka yawan burace-burace. Duk mutumin da kaga ya fiye yawan buri, to yana mantawa da mutuwa. Kuma daga cikin sunnar mutuwa, ita kuma ta fi zuwa ma wanda ya manta da ita. Haka take. Duk mutumin da ya zamanto mutuwa ba ta lissafin shi, wallahi ta fi samun shi. Yasa Allah ya ce la ta'tihim illa baghta. Ai batun wannan kiyaman da suke magana, Ubangiji ya ce ai ba ran da kiyaman za ta zo musu sai suna ga rafka ne, ba su sani ba. Shi yasa Allah ya ce afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun yadda Allah ya zo musu da azaba suna bacci, Kai ba zato ba tsammani. Eh, ka duba wancan aya, Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu mai bagtatan wa antum la tashurun. Ku komo zuwa ga ubangijin ku tun kamun bala'i ya zo kuna rafkana, ba ku san hawa ba ku san sauka ba ku san zazuwarsa ba. Wallahi lissafin mutumin da bai kawo labarin mutuwa a ransa baya lissafin ta, ita kuma tana lissafi da shi, ta fi zuwa mishi. Haka bai taɓa tsammani ba, ya gama shirya duk abin da zai shirya, in mugunta ce ya shirya. To shikenan, Allah ya ce azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha alhadisi ta'jabun. Yanzu wannan labarin kuke mamaki haka. Allah ya ce wata da hakuna wala tabkuna, kuke dariya ba za ku yi kuka ba. Allah ya ce wa antum samiduna, ba ku da aiki sai jin kiɗe kaɗe da wake wake. To ai fasjudu lillahi wa abudu, in kuna da hankali ku faɗi ku yi wa Allah sujuda ku bauta mishi. Domin me? Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin. Sai yasa ya ce ka dinga yawan tunawa. Tuna mutuwa ana santa ya zama na lokaci bayan lokaci. In ta yawa ta zama depression, akwai matsala in ta yawa ko? Ana son ya zama tsaka-tsaki ne, wato lokaci bayan lokaci. Kar ka bari sai an yi mutuwa ne kake tunawa da mutuwa. Ka dinga lissafi kullum malam, kwanukan ka kariya suke, kai ta lissafi. To wannan to zai zamanto cewa zai baka damar ka dinga gyara ayyukan da kake yi. Idan kuma lissafin ta yayi yawa, to kuma ka je asibiti baka da lafiya, wannan depression da ya kama ka. Da akwai mutanen da zaka suna da fara wannan matsala, kullum sai gansu a keɓe, kullum yana ta ramewa saboda yana ta tunanin at any moment akwai matsala. Wa dawwim alaihi, kuma ka dawwama wajen wa yawan tunata, wa ala mura'atil anfasi bi ta'ati. Wannan numfashin da kake, ka dinga kula da fitan shi da shigan shi. Kar ka yadda numfashin ya fita ba tare da yi wa Allah biyayya ba. Sai ka ga wani ya zo ya zauna shiru, wai yana ta tunanin duniya. Ba sai ka yi zikiri ba? To tunanin duniya me kake yi? Ai ba a zama shiru a ta aikin banza mala. Ai idan ka zauna shiru to kama zikiri, in ka zauna shiru kama istighfari. To wannan shirin da kake zama kana yi baka ba wa kanka aiki na Ubangiji, to sai depression ya kama ka. Shi yasa ga yanan ka je asibiti, yan depression ga sunan ba sa irguwa, saboda damuwa ta musu yawa, saboda suna zaune ne su ba sauraron karatun Qur'ani ba, kuma shi gashi kuɗi yake so ya kuɗin bai yiwu ba, abubuwa sun zo sun taru masa kaza kaza, depression ya kama shi kenan. Sai ya zauna ko ya shirya ta tunani. Ka kama zikiri. Haka aka rawaito cewa manzo Allah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi kulli ahyanihi. Annabi yana ambatan Allah a kowane yanayi da ya samu kansa. To sai ka zo ka ga mutum ya zauna yayi shiru, shi bai ci. To yanzu wannan shirin da kai fa ba ta da amfani. Sai ka ta yin zikiri. In a shago kake zaune, kar ka zauna kai shiru kafin customer su zo, ka yi zikiri. In aski ake maka, kakka bari wannan lokacin da ake maka aski ya tafi a banza, yi salatin annabi. Wato ya zama na cewa kai ya always busy wajen biyayya ga kai, lokacin ka ba a banza yake tafiya ba. In baka kaza kana kaza. Amma sai ka zo ka gani ga lokacin baya da yawa, kuma ga ɓannan lokacin da muke yi. Lokacin bai da yawa. Eh, lokacin bai da yawa. Yanzu ka duba rayuwar nan iri yadda take da gajarta mala. Yanzu kana da shekara 30 a duniya, to fa shekara 20 masu zuwa za su zo maka ne cikin matsaloli, ko ba haka ba? Shekara 20 masu zuwa, kaga za ka cika shekara nawa? 50. Cikin matsaloli za su zo maka. To kenan misali in kana da shekara 30, to nawa ya rage maka a cikin dai rayuwa ta jin daɗi? Kaga akwai rayuwa ba ta da tsayi. To kuma shi zuwan shekara 20 ɗin nan wata wahala ne da ita? Ai ba wata wahala ne da ita ba. In kana so ka gane cewa ba ta da wahala, ka dinga irga tenuwan masu hawa mulki. Yanzu yanzu mutum zai hawa mulki, a ce shekara 4 aka bashi, kafin ka kulle ido ka buɗe sai ka ji an zo ana masa wa kamfen, yanzu ya gama wa wannan shekara hudun da ya gama yana cikin shekarunka, yana cikin shekarunka. Sai ke cewa wa qillatul mukhalatati lin-nasi, ka takaita yawan shiga mutane. Idan kana so ka tsira a wannan zamanin, sai ka takaita shiga mutane, domin yawan shiga mutane zai gafalar da kai game da abin da ya shafi lahiranka. Ya zama na cewa kana da limiting abubuwan da kake yi. Ba ko da yaushe ake ganin ka cikin mutane ka zauna a ta hiran banza ba.
Idan baka cikin mutane, to kana cikin iyalinka. In baka cikin iyali, to kana can kana karatu ko kana wani abin da zai amfane ka ko kana wata sana'ar. Amma shi musulunci ba a zaman banza. To shi yasa ya ce ka takaita mu'amala da mutane, saboda musamman ma a wannan zamanin mu'amala da mutane, yawaitan mu'amala da mutane matsala ne. Dan daga ciki zaka koyi munafinci, daga ciki dole sai ka yi gulman wani. To ka ji sharrin mu'amala da mutane. Daga ciki dole sai ka ga ka shiga haƙƙin wani, ka cuci wani. Cikin wa'annan duk za a samu, in baka cuta ba za a cuce ka. Sai ke cewa warrida bil mawjud, abin da ka samu yanzu ka nuna wa Allah yardansa, ka nuna ka yarda kuma ka gode abin da Allah ya baka. Yanzu wani nan sai ga akan wani abu ya tada hankalin shi gaba ɗaya, amma ga wani can shi ba ma ta wannan yake ba, yana ta damuwar me zai ci ne. Amma wannan yana ta lissafin shi wallahi mota yake so ya canza amma ta gagara, ko mashin yake so ya canza, shi gaba ɗaya, shi yanzu gaba ɗaya wannan ita ce matsalar shi a rayuwa. To ga wani can ba mashin ake magana ba, abin da zai ci yana gagara. Sai ka yarda da.